Ijma'i akai da wannan yake bauta ma Allah. Shi tauhidi ma Qur'ani ne, hadisi. Misali, ba wani ijma'i akai. In ma akwai ijma'i, ai akwai abinda Allah ne ya ce, abinda manzon Allah ya ce. In an zo wajen ibada, sai ka ji ana ijma'i da kiyasi. In an zo wajen harkar al'ada, sai ka ji ana cewa hatta harkar mu'amala, sai ka ji ana cewa hatta da al'ada tana shiga cikin mu'amala kuma ta ainihin wato yi hukunci. Don haka abinda za ka ce ma mai wannan tunanan, shi fa addinin Musulunci Allah ne ya ce, manzon Allah ya ce. Idan akwai aya ko hadisi wadda ta ce a yi tawassali da zatin Annabi, to abin ba hankali ba ne, ba ra'ayi ba ne, sai a yi. In ko babu aya, babu hadisi wadda ta ce a yi tawassali da zatin Annabi, to sai a kauce ma tawassali da zatin Annabi, a je zuwa ga abin da ya dalili ya tabbatar. Ƙarshe kenan, ko ba haka ba? Allah ya shirya da mu. Shi malam shine malam yake cewa wa qad tawajjahat huna li ba'd ta'iin su'alatun, wa qad haqiqa tawajjahat su'alatun, wasu dangin tambayoyi sun fuskanta kuna anan li ba'd ta'inin, ga sashen masu suka ga wannan addini. Na farko sai yake cewa ma ruwaya, abinda an karwaito bisa siga ta tamrid, min annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah lamma qara'a surata wan najmi, da aka saukan masa suratu wan najmi yana karantawa, wa qala, yazo daidai inda Allah yake cewa fara'aytumul lata wal uzza, shin kuna ganin Lata da Uzza, wa manata thalithata al ukhra, da manata ta ukun su ta daban, gumaka ne na wasu ƙabilu a Makka da Ta'if. Kala, sai wai Annabi ya ce tilkal garani ƙul'ula, tilkal garani ƙul'ula, wa inna shafa'ataha la turtaja. Wai ita ma aya ce cikin wan najmi idha hawa. Sai zamo karatun afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra tilkal garani ula wa inna shafa'ataha la turtaja. An bayyanta ko? Ma'ana afara'aytumul lata wal uzza, kuna ganin.